علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أن جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu an, wanda ke nan Sakkwato birnin Shehu. Yau muna maraicen Alhamis, 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1437, wanda ya dace da 9 ga watan Yuni na shekara ta 2016. Alhamdulillah, jiya mun kammala karatun Suratun Nahal, wadda tana da alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da sura da za mu shiga ciki yau, ita ce Suratul Isra'i. Suratul Isra'i kuma sura ce Makkiya, wadda ta maganin wasu abubuwa da suka faru a Makka, kuma ta ja hankalin mutane zuwa ga muhimmancin gane gaskiyar annabi don yin imani da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanallazi asra bi abdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Wannan sura ita kira Suratul Isra saboda maganan Isra'i da ta zo a cikin ayat ta guda ta farko. Surar ita ce ta 17 a jerin surorin Alkur'ani, tana da ayoyi 111, kuma dukkanta ta sauka a Makka ne in banda aya ta 60 da ta 76 da ta 80. Duk sauran ayoyinta 109 ko kuma 108 sun sauka ne a garin Makka. An kira ta Suratul Nisa, Suratul Isra, saboda ayat ta farko ta maganar Isra'i. Kuna ji Allah ya karanta mana subhanallazi asra, inda kalmar Isra'i ta fito kenan. Bata zo da masdarinta na Isra'i ba, ta zo da fi'ili madi bayan faruwar Isra'i din. A wannan aya kadai aka yi maganar Isra'i, amma kuma aka ba wa surar sunan Isra'i saboda me? Saboda duk a cikinta babu abin da ya kai muhimmancin wannan al'amari na Isra'i da ya faru. Daga kan nan ne juz'i na 15 yake fara. Wannan ya nuna mun kammala juz'i 14 daga cikin juz'i 30 na Alƙur'ani, mun doshi tsakiyar Alƙur'ani. Idan muna da rai da lafiya a cikin wannan watan Ramadan na wannan shekara, insha Allah za mu kammala rabi na farko na Alƙur'ani, mu shiga rabi na biyu. Wannan sura ta zo ne, ta sauka ne a garin Makka, tana maganan wani abu mai ban al'ajabi.
Galibi in kaga abin da ya baka mamaki ne zaka ce subhanallah, ko ba haka ba? Zaka sai ta fara da subhana. Subhanallazi asra bi abdi. Tsarki ya tabbatar ma Allah wanda shine yayi isra'i da bawansa. Ashe lokacin da aka yi isra'i aka dawo, kafirai ba su kwantar da hankalinsu ba. Annabi ba shine yayi isra'i ba, yin isra'i da shi aka yi. Waye isra'in? To ina abin mamaki? Idan ka hangi yaro ɗan ƙarami a ƙololuwar dutse za ka yi mamaki, ko ba ka ba? To in ka gan shi tare da baban shi ba, ka san baban shi ya runguma shi zai da shi. To akwai mamaki don an ce yaro ya hau dutse in dai baban shi ya kai shi? To me na mamakin an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar dare, amma fa Allah ne ya tafiyar da shi. Subhanallazi asra bi abdihi. Tsarki ya tabbatar mu ubangijin da yayi isra'i da bawansa. Kalman tasbihi da Allah ya amfani da ita a nan tana nuna masdari subhan, duk da yake wasu malamai na cewa ba masdari ba ce. In ka ce masdari ce, usabbihu Allah subhanan, ya zama masdar kenan. A wasu na ce a'a, ismi ce, kuma ismi alami suna ne na Allah. To amma kamar yadda Allamatu Zaman a Shinqiti rahimahullahu ta'ala yake cewa, shine babban malamin tafsirin wannan karni da ya shige, ya ce ba yiwa ta zama alami domin a alam ba su cika zuwa da idafa ba, ita kuma ba yadda za a yi duniya ta zo sai da idafa. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, ko ba haka ba? To ka'ida ce sai an yi mata idafa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam, subhanallazi sakhkhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin. Dole ne sai an mata idafa. A'lam ba a yi masa idafa sai nadiran. Sai ce sadaka masdari ce kenan. Idan an samu wanda zai yi tasbihi ga Allah, to sai a ce sabbaha lillahi ma fi samawati ma fil ard. Idan tasbihi ya ci gaba, za a ce yusabbihu lillahi ma fi samawati ma fil ard. Kafin masu yin tasbihi su yi tasbihi, subhanallazi asra bi abdi, tsarki ya tabbatar masa tun babu wanda zai tsarkake shi. Don haka kenan masdar ne na tasbihin da ake ma Allah madaukakin sarki. Jiya da muka zo ƙarshen Suratul Nahl, mun karanta ayoyi da Allah ta'ala ke haƙurtar da manzonsa. Wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bih wa la in sabartum la huwa khairul lis-sabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wa la tahzan alaihim wa la taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'a alladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Sai muka ce kenan muna jin ƙanshin wasu wahalhalu na nan tafe, tunda har aka yi ta haƙurtar da manzon Allah ko kada ka samu takura, kada ka samu damuwa, kada ka shiga kunci, kada ka yi baƙin ciki, ka yi ta haƙuri, ko ba don kowa kake haƙuri ba sai don Allah. Ashe matsalolin haƙuri suna nan tafi. To haƙuri ya kai makura ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amul huzn. Tura ta kai bango, an bugo shi ta kowane gefe, mushrikai sun taso shi gaba, an kashe adadi daga cikin sahabbansa, an takura musu, an kuntata musu. Ta kai ma zama garin Makka yayi ma talakawansu kunci, ka har da wasu 'yan manyan gidaje. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su su yi hijira zuwa Habasha. Shi kansa manzo Allah ba a bar shi ba, an sha yunkurin kashe shi, an sha yunkurin wulaƙanta shi. Yana sallah an ɗora masa najasa, an shaƙe wuyansa da zani har sai da ya fara kakaki, ya fara kakari. Sai dai Abubakar Siddiq ya sheko da gudu ya tasge shi, ya ƙwace shi, yana ta ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Ana cikin haka sai rasa babban jigo mai masa kariya, shine Abu Talib. Wannan satin bai kare ba, uwar gidansa wacce ta kasance bango abin jingina, wacce financially ta fuskar tattalin arziki ita ce wacce ta kasance tana taimaka masa, sannan morally ko kuma spiritually In ya samu damuwa, ita ce wadda za ta lallashe shi, ta ba shi haƙuri, sai kuma Allah ta'ala ya karɓe ta. Don ya gwada maka cewa shiga halin damuwa ba ya nuna Allah ba ya son ka ba, kuma in kana masoyin Allah ba ya nuna baka shiga wahala. Don ya nuna maka cewa haƙuri aiki ne na annabawa, dole ne su yi haƙuri. To garin haƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne sai aka fara bashi wata bishara bayan da ya tafi Ta'ifa. Kunci ya yi masa yawa a Makka. Wannan shekara ana kiranta Amul Huzn. Malaman tarihi sun bata suna shekaran bakin ciki, saboda yawan abubuwan bakin ciki da suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Sai manzo Allah ya ce, to idan mutanen Makka sun ki karɓa kira, to bari in leƙa Ta'ifa in gani, wataƙila ma Ta'ifa mutane ne masu hankali da za su saurare ni. Da ya je sai fara zuwa gurin masu mulki, 'ya'yan mai mulki su uku, 'ya'yan Abduyalil. Ya same su, ya musu nasiha, ya ja kunnen su zuwa ga addini, ya ce ni manzon Allah ne, ku taimake ni, ku bani kariya ya isar da saƙon Allah. Ɗayan su ya kalle shi ya ce yanzu duk duniya Allah ya rege, ya leƙe, ya duba, bai ga wanda zai aiko ba sai kai, sai ya bushe da dariya. Ɗayan su ya ce to in dai kai annabi ne da gaske, to ni wallahi kafi ƙarfi na, don haka ni ban magana da kai, in kai annabi ne ka wuce ni, in kuma ƙarya kake ma Allah, to ni ko na fi ƙarfin ka, ban isa ba kai san yi magana da kai ba. Wato shi ya ƙi shiga ya ƙi fita, ba sai da za a yi da shi. Su uku dai ba wanda bai gaya manzo Allah mummunar magana ba. Ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi da ya gama zagayar manyan mutane, ba wanda ya karɓa kiran, sai ce ina roƙon ku rufin asiri, don Allah wannan magana kar ku bari ta je Makka, saboda ya san abin da ya baro a Makka. Za a masa gwalo, za a yi masa dariya, a yi masa shewa, a tarbe shi da tafi da shewa. Ya ji kunya, ya je ya bar 'yan gidansu, ya je gurin bare, su ko sun koro shi. Ya ce don Allah in ba ku karɓi da wannan ba, ku rufa mani asiri kar ku faɗi. Amma ina, bai yi magana da mutanen kirki ba. Ya yi asiri da wa? Da barara. Ya yi asiri da 'yan barara. Ƙarshe dai area boys aka tara, aka ce ku kore shi, ku fidda shi daga garin. Sallallahu alaihi wasallam. Daga shi sai bawansa Zaid Ibnu Haritha ko Ibnu Sabit, Ibnu Haritha, ahsanta. Shi kaɗai ya raka shi. Aka koro su suka bar garin da gudu, ana jifar su. Aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rotse a bayan kansa, jini ya rinka tsiyaya sai da ya kai ga dugadugansa, sai da jini ya shiga tsakanin kafarsa da takalminsa, har takalmin ya laƙe, saboda kun san jini ɗauri ne da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya samu wani lambu na 'ya'yan Walid ibn al-Mughira, dama wurin shakatawar su ne. Cikin iko Allah na daɗe yana son zuwa Ta'ifa, Allah bai kaddare ni zuwa ba sai bana. Kamar watanni 2 da suka wuce na ziyarci Ta'if. Na ga irin yanayin wato ni'ima da Allah ta'ala ya musu. Mun shiga garin Ta'ifa da ɗan ƙaramin jirgin ƙasan nan wanda ke tafiya da ya giya. Ga Makka cikin zafi yadda kasan Sokoto ko Maiduguri, amma kana fara dosar Ta'ifa sai ka ji kamar wani AC ne yake bugunka. Kafin a jima sai ka ji mura za ta kama ka saboda tsananin sanyi. Muka sauka akan wani tsibiri inda wasu hotels na masu zuwa shaƙatawa na Larabawa da Turawa da sauransu. Su mutanen Makka in suna son hutawa Ta'ifa suke zuwa, saboda can kaɗai ne ke da lambu, can kaɗai ne ke da ni'ima, can ne ke da sanyi. Don haka duk wani attajiri a Makka yana da lambu a Ta'ifa. To sai ya je sauka wani lambu yana shan iska, da arna suka hange shi sai suka tausaya masa. Akwai wani bawansu ana ce da shi Addas, ya zo daga wata alƙarya mai nisa. Sai suka ɗibi 'ya'yan dabino suka ce kai ma wancan bawan Allah ya ɗanci. Shi bai san kowa ne ne. Da ya zo ya hannunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya farin ciki, saboda dama ya wahala, gashi gashi an yi doguwar tafiya, ba wanda ya saukar da shi, maimakon haka an koro shi, ya iso gona da gudu, ga yunwa ga kishirwa. Saboda sai ɗauki dabino sai ce bismillah, sai ya ci. Addas sai ce masa wannan kalmar da ka faɗa, Ban saba jin mutanen ƙasar ku suna faɗanta ba. Sai ce hala kai daga ina kake? Sai ce daga Ninawa. Sai ce Allah sarki, Ninawa garin bawan Allah ɗan uwana. Sai ce wani ɗan uwanka kuma? Sai ce Yunus ibn Matta, kana nabiyyan wa ana nabi. Sai ya duka kawai sun bacci kafafun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na yi imani da kai annabi, don ƙasar nan ba wanda ya taɓa jin labarin wannan bawan Allah in ba kai ba. Ai kuwa arna da suka hangi bawan su yana sumbanta sai suka ce ya lalata mana bawa, magana ta lalace. To nan ne annabi sallallahu alaihi wasallam dan fara samun sassauci, saboda idan 'ya'ya sun ki karɓa, bawa ya karɓa. Idan larabawa sun ki karɓa, to ba ajame ya karɓa. Idan farare sun ƙi yin imani, baki ya karɓa. Kun ga dai bai yi tafiyar banza ba kenan, tunda akalla ya samu mutum guda ya tsirar da shi daga wuta. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kama hanya da shi da bawansa za su koma Makka. Sai dare suka sauka gindin wani dutse suka yi ƙiyamun laili. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi yake sallan dare, sai Allah ta'ala ya ingizo wani gungu na aljannu suka zo suna wucewa, sai suka ji ana kira. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah, su sun gama sauraren wa'azi, sun gama fahimtar sa, har sun zan malamai masu da'awa, har sun sheƙa garin su suna kira zuwa ga zo ga annabi na ya bayyana a imani da shi. Shi ne Allah ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina ma ittakhadha sahibatan wala walada. Allahu akbar. Nan take su sun gama fahimtar wazi. A suratul Ahqaf Allah ta'ala ce wa is sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumin munzirin qalu ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim wa man la yujib da'iya Allah falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara samun kwanciyar hankali. Yanzu da ya dawo da mutum ɗaya ko? Yanzu ya dawo da group na aljannu, kuma aljannun malamai masu wazi, har sun yi karatu sun sauke, har sun fara koyarwa, har da cewa man la yujib da'i Allah falaysa bi mu'jizin fil ard. Jama'a aljannu ku sani, duk wanda bai karɓa kiran Allah ba, to fa ba wanda zai iya kare shi daga Allah. Kun ga sun yi wazi kenan. Sai mala'ika Jibril ya sauko ya masa bushara, ya ce ya Rasulallah, na san kana cikin damuwa inda za kana, ka san da abin da za ka tarar a garin Makka. To Ubangiji ya umarce ni gani nan tare da mala'ikan duwatsu da Ta'ifa da Makka, wani ka zaɓa a narke maka. Mutanen Makka suna tsakanin duwatsu guda biyu, Safa da Marwa suna nan ɓangaren, Jabal Abi Qubais yana nan. Sai ce ga mala'ikan duwatsu nan shirye yake yi musu haka, ya yi musu taɓin daddawa, amma bisa umarninka. Ubangijin sai yana gwada shi, kuma da ya aminta ana iya yin hakan, ba wani abu ba ne. Amma Allah ta'ala ya san da wa yake magana. Sai ce ina neman afuwar Ubangiji gare su. Shi Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah, mutanen nan ba su sani ba ne, kai musu afuwa ka yafe musu. Allah ka gafarta musu, ba su shina ba, da sun gane da sun musulunta. Yace wa inni la arju an yukhrij Allah min aslabihim qauman ya'budunahu la yushrikuna bihi shay'a. Yace idan Allah baka hukunta musu musulunta ba, ina fatar su haifi ƴaƴan da za su musulunta, da haka ayi haƙuri da lakar a taɓa mani su, ƴan uwana ne, dangina ne. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ba san abin da yake faruwa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya iso garin Makka, to amma ta ina zai shiga? Labari ya riga ya iso cewa ya je ya kai karar su Taifa, amma fa bai samu karbuwa ba, har koro shi akai. Bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi tsaya bayan gari, ya aika wani babban gida yana neman kariya.
Suka ce gaskiya ba su iyawa, ya yi haƙuri. Ya sake aikawa wani gida, suka ce ba su iyawa, ya yi haƙuri. Can sai ya tuno da Mut'im ibn Adi. Sai ce Mut'im ibn Adi mutumin kirki ne, duk da yake mushriki ne amma mutumin kirki ne. Zaka sai ce aje a faɗa masa Muhammadu dan Abdullahi, jikan Abdulmuttalib dan Hashimu dan Abdumanafi, haifaffen Makka dan haifaffen garin Makka, yana neman a bashi kariya ya shigo garin su. Mut'imu yana da 'ya'ya maza guda 10, dukkan su matasa ne, 'yan bana bakwai, masu jini a jika. Sai ya tara su ya ce kun san dai ba zai yi iri na a nemi garkuwa da ni a ce ban baya ba. Menene shawara? Suka ce haba baba, kad ajarna man ajarta, duk wanda ka bashi kariya ya zama kara ne, muga shegin da ya isa ya taɓa shi. Raka aka fito bayan gari aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba. Mushrikai duk wanda ya leko sai ya ga ga ƴaƴan Mut'imu, ga Mut'imu, ga manzon Allah gaban su ana tafiya. Su manya manyan arnan sai suka kasa haƙuri, suka ce masa amujirun an mutabe, shi wai kai kariya ce ka basa ko ka bi shi kenan? Sai ce bal mujir, a ni kariyarsa ne nake. Allah mai yawan hikimomi, da ya ce ya bi shi da an yi yaƙi da mutum 12, domin da shi da 'ya'yan da manzo Allah duk za a gama su gaba ɗaya, ai diran mikiya a kansu. Sai zanga lokacin ba musulunci zai ba, amma kuma Allah ta'ala ya yi amfani da shi don ya kare addininsa. To da haka suka rako manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo harami, ya zo wurin Ka'aba, ya yi nafila raka'a biyu, suka raka shi har gidansa, sannan suka koma cikin gidajensu. Manzo Allah ya kukuta daga wannan shari da ake kulla masa. Tsakaninku da Allah, duk bayan faruwar wannan, manzo Allah zai kwana da bakin ciki ko ba zai kwana da shi ba? Sai Allah ya ce to ga goron gayyata nan daga fadar Ubangiji can saman sammai bakwai, ka zo, Allah yana kiranka. Ana son ka zo ka ga irin girman da kake da shi a sama. Idan na ƙasa sun wulaƙanta ka, to na sama suna nan suna ganin girman ka. To kun ji dalilin Isra'i da Mi'raji da wannan sura ba ta yi maganarsa ba, amma can gaba suratul Zariyat Allah ta'ala ya yi maganarsa. Suratul Zariyat ko suratul Najmi? Suratul Najm. Allah ta'ala ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Subhana, tsarki ya tabbata ga allazi asra bi abdihi, ubangijin nan Allah wanda shine yayi tafiya da bawansa lailan cikin dare, min al-masjid al-harami, daga masallacin Makka mai alfarma, ila al-masjid al-aqsa, zuwa masallaci mafi nisa. Kenan muna da al'adna, muna da al'aqsa, to ina qasiyu? Muna da masallaci na kusa shine Makka, muna da mafi nisa shine Baitul Maqdis, to ina mai nisa? Shine masallacin da lokacin ba riga aka gina shi ba. Allah ta'ala yana nuni ma manzonsa da cewa zai gina wani masallaci tsakanin wannan da wancan, shine masallacin Madina. A lokacin manzo Allah bai san zai gina masallacin, amma cewa al-aqsa mafi nisa bai nuna akwai mai nisa ba. To ina yake? Babu shiga lokacin, amma kuma bushara ce ga manzon Allah cewa za a gina shi. Asra Isra'i bai kasance sai da daddare. Asura shine tafiyan dare. To Allah ta'ala ya ce allazi asra bi abdi, bai ce sara abduhu ba, ba bawan ne yayi tafiyar daren ba, ubangijin bawan ne yayi tafiyar dare. To da Allah ina mamaki in tafiya ta yi albarka? Babu mamaki. Sai ce lailan, tafiyar ta kasance ne cikin dare. Me dalilin kawo lailan alhalin kuma Isra'i ba a yin sa sai da daddare? Saboda ka fahimci cewa a dare guda aka yi tafiyar, duk da tafiyar ta watanni ce. Sannan kuma ka fahimci cewa wani yanki na dare ne ba dukkan dare, kamar a ce minan laili, ai juz'an minan laili. Asra bi abdihi fi juz'in minan laili shine ma'anar lailan. A wasu 'yan awanni na dare ne aka yi tafiyar, duk tsawon tara aka kare ta. Min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Tafiyar ta kasance daga masallacin Ka'aba Zuwa wani masallaci? Zuwa masallacin Baitul Maqdis. Al-Masjidul Haram ya zo cikin Qur'ani da ma'anoni guda huɗu. Ina zaton bara ma mun faɗe su. Ya zo da ma'anar Ka'aba, ko ba haka fa walli wajhaka shatral Masjidil Haram. Ya zo da ma'anar masallacin, aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram, masallaci kenan ko, da man amana billahi wal yawmil akhir. Ya zo da ma'anar garin Makka, kamar nan da Allah ce subhanallazi asra bi abdi laylan min al masjid al Haram. Da dare ne, ba masallaci annabi yake ba lokacin, yana gidan Ummu Hani, amma cikin garin Makka ne. Sannan ya zo da ma'anar hurumi gaba ɗaya na Makka, kamar yadda Allah ta'ala ce illa alladhina ahadtum inda al-masjid al-haram a Hudaybiyah. To a nan Allah tabaraka ta'ala yana maganan daga Makka zuwa Sham, manzo Allah ya yi tafiyar dare ɗaya, ya ce alladhi barakna haulahu, mun je da shi masallacin da mun yi albarka ga sassansa. Ina ne Allah ya albarka? Birnin Sham, ƙasar Sham gaba ɗayanta, kamar yadda Allah ta'ala ce wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. A ɗaya ayar Allah ce wa li Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimin. Al-ardi allati baraka Allah fiha ita ce Falastin, ita ce Sham, ita ce Syria, yankin da Sayyidi Muawiya ya kasance na mulki a wancan lokaci. Allah ta'ala ce linuriyahu min ayatina, mun yi tafiya da shi ne domin mu gwada masa ayoyinmu. Waɗanne irin ayoyi Allah yake so ya gani? Allah yana so ya ga ayoyi manya-manya masu nuna cewa shi babba ne a gurin Allah, ko da ko mushrikai sun gan shi ba kowa ba. Allah ta'ala yana so ya gwada masa abin da zai bashi ya ƙene, kamar yadda ya yi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya ba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ya gama Annabi Ibrahim ya ce wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wal yakuna min al muqinin. Shi ma Annabi Musa Allah ta'ala ya bashi tis'a ayatin bayyinat. To waɗannan manya-manyan ayoyi sun haɗa da wanda ya gani ƙasa da wanda ya gani sama. Innahu huwa sami'ul basir. Allah mai cikakken ji ne, duk abin da ake maka manzo Allah, Allah yana ji. Kuma albasir mai cikakken gani ne, duk abin da ake maka kwantar da hankalinka, Allah yana gani akan idonsa. Kamar yadda muka gani wannan aya ta yi maganan menene? Isra'i. To menene Isra'i? Ya aka yi Isra'i? Me ya biyo bayan Isra'i? Ya labarin Isra'i ya yaɗu garin Makka? Ya mushrikai suka karɓe shi? Ya mummunai irin su Abubakar Siddiqu suka tarbe shi? Ya sauran gama garin musulmi da jahilai da sababbin musulunta suka ɗauke shi? A wannan dare Allah tabaraka ta'ala ya aiko mala'iku guda biyu, suka zo suka kwantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi masa tiyata, suka fasa ƙirjinsa, suka fito da zuciyarsa, suka wanke ta da ruwan Zamzam ta tas, suka sake mai da ita suka ɗinki. To an taɓa yin wannan a lokacin da kuma yana yaro. Wancan lokaci ana so a cire masa rabon shaidan daga samari matasa, fisge-fisgen shaidan da ke sa ka sha'awar barna, an cire masa wannan. Yanzu kuma ana so zuciyar ta ƙara isti'idadi domin me? Domin za ta shiga wani yanayi wanda bata saba da shi ba. Za ta tashi daga wannan duniya zuwa wata duniya, za ta je inda ɗan adam bai taɓa zuwa ba. Kaga in alazanmu za su je Makka ba har da allura ake masu ba, saboda me? Saboda su yi shirin shiga wani sabon yanayi da za su fuskanta. To manzon Allah an masa wannan domin zai fuskanci wani yanayi na musamman. Bayan haka sai Jibril ya zo da buraka guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tafi kowace dabba kama da alfadari, amma ba alfadari ce ba. Alfadari shi ma ba a san shi sosai ba. Ni ma kaina yana jin sau ɗaya na taɓa ganin alfadari a rayuwata. Ana ce mishi jakin doki. Bai kai girman doki ba, amma ya fi jaki girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan dabba inda iya inda idon ta ya kai nan ne kafarta take dora.
Mana tana gudun fanfalaki. Manzon Allah ya hau guda ɗaya, Jibrilu ya hau guda ɗaya. Sai suka je suka yi tafiya zuwa ƙasar Sham, suka sauka a masallaci mai albarka, masallacin Sham, wanda yana ɗaya daga cikin masallatai uku na musulunci masu alfarma, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi wata tafiya ta ibada zuwa wani wuri in ba wuraren nan guda uku ba. Duk wata hubbare da ka sani duniya haramun ne a yi tafiya don a ziyarce ta. Duk wani masallaci da ka sani haramun ne a yi tafiya don a ziyarce shi. Duk wani bagire na tarihi haramun ne a yi tafiya don a ziyarce shi in ba waɗannan guraren guda uku ba. Sai fa idan tafiya ce ba ta neman lada ba, tafiya ce misali ta bincike, tafiya ce ta buɗe ido, amma tafiya da sunan ibada ba inda ya halarta a ziyarta sai wannan masallatai guda uku da nassin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Huzaifa ibn al-Yaman. Manzo Allah ya zo ya sauka, ya ɗaure wato ainihin wannan dabbar da ya zo da ita ga wani maɗauri inda nan ne annabawa suke ɗaure. Annabi sama da 70 suka yi sallah a wannan masallacin. Birnin annabawa ne wannan masallacin, annabawa da yawa suka ziyarce shi. Manzo Allah ya ɗaure dabbarsa inda suke ɗaurewa, sannan ya shiga masallacin ya yi nafila raka'a biyu. To daga nan sai aka sauko masa da mi'raj. Mi'raj daga uruj, kamar ka ce ya sunan lifta ko lift wannan da ake sa a gidajen alhazai da gidaje masu tsawo. In ka je Lagos 1004, nan na fara ganin shi cikin 80s. Muka shiga ɗaki aka rufe, ni ban san menene ba. Ko da na amo sai na ganni hawa na wajen 40 da wani abu. Lift ko lifta wadda take ɗaga mutum. To sai aka zo mishi da mi'raj, wato lifta. Shi kuma wani abu ne da yake ɗaga ɗan adam daga ƙasa zuwa sama. Allah kaɗai ya san yadda ya abinsa. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da Jibril suna tafiya, sai da suka dire iyakar sama ta farko, sai suka tarar da akwai ƙofa. Jibrilu ya yi sallama, suka ce wane ne? Ya ce Jibrilu ne. Suka ce mun ganka da baƙo, wane ne? Ya ce Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Suka ce har lokacin aiko shi yayi? Sai manzo Allah ya kalli Jibril, wato mutanen sama ma sun san da za a aiko shi, suna jiran lokaci ne, ga na ƙasa suna ƙaryata shi. Ya ce lalle lokaci ya har an aiko shi. Suka buɗe suka isa, suka ci gaba da tafiya har sama ta biyu. Aka sake sallama, wane ne? Ya ce Jibrilu ne. Kai da waye? Ce ne da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce har an aiko shi ne? Ya ce an aiko shi. Haka suka rinka tafiya sai da suka kai sama ta bakwai. Akan hanya ya gamu da wasu annabawa, cikinsu har da kakansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, cikinsu har da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da suka kai sama ta bakwai suka ƙara takawa. Allah ta'ala ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha al-basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Kaga na ya ce linuriyahu min don mu gwada masa ayoyin, to ya je ya ga ayoyin. A kai shi inda Sidratul muntaha. Sidratul muntaha ana kiranta iccen magari, amma magariyar da ka sani kai ƴaƴanta ƴan ƙanana ƙananan sai ka ɗebi guda bakwai ka jefa a baki. Ita wannan ɗanta guda sai ka wuni kana gwaigwaya baka canye shi, ya fi girman kanka. Sannan ga zaƙi ga daɗi, ɗanɗanonsa sai ya sa kasance. Ana kiranta Sidratul muntaha saboda duk wata halitta nan take tsaya, ba halitta da ta taɓa wuce wurin in banda Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka Jibrilu shi sai ya daure, sai ya tsaye da mi'rajin sa, sai ya ce to bismillah, ka je kai kana da izini, ni ne nake tsayawa. Duk umarnin da ka ji ina karɓa, duk wani ikira da na karanta maka daga nan ne na karɓe ta, ban taɓa wucewa ba. Amma yanzu kai ka je ana kiranka. Sai babbar fada.
Ita kanta Sidratul Muntaha Allah ta'ala ya sifaita ta da ta is yaghsha sidrata ma yaghsha. Kun ga idan ana lokacin idi misali, ba kwa ganin ana sa kyale-kyale ga gidaje? Munin ƙasa ce da arziki bai yawaita ba. In ka je yanzu misali, in ka je Maka ƙarshen Ramadan ɗin nan, duk ran da abawar da zaka je daga nesa da daddare za ta baka sha'awa. Za ka ga wani an yi wani shantali, an sa masa kore, an sa masa fari, an sa masa blue, an sa masa kaloli, suna ta kalkali da daddare. A taƙaice, in baka saba da bukiran sallah ba, a bukin an gancin kama ba wani ado da ake yi. To yau bukin tarban manzon Allah ake yi a sama. Zaka idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Allah ce lokacin da abubuwan kyalkyali da ban sha'awa suka lulluɓe wannan magaryar, Allah ce ma zagal basar wa ma tagha. Duk da haka manzo Allah yana cikin natsuwarsa, bai daga kansa ya rinka waiwaye yana kalle kalle irin na ƙauyawa ba. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. To nan ne fa ake aran gaba tsakanin malamai. Shin da manzon Allah, duk kowa ya yarda manzon Allah ya je fadar Ubangiji, duk da wanda suke ce Allah bai sama, su yadda Allah na da fada a sama. Amma matsalar ita ce, shin manzon Allah ya ga Allah ko bai gan shi ba? Aha, to nan ne ake takaddama. Wannan takaddama ba yau take ba, tun can tale tale. Ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya ce tabbas manzo Allah ya ga ubangijinsa. Nana Aisha ta ce ina man qala inna Muhammadan qad ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah al-firya. Kwacce Muhammadu ya ga ubangijinsa ya girmama ƙarya ga Allah. Manzo Allah mijina bai ga Ubangiji. To me ma'anar wala qad ra'ahu? Lalle ya gane shi. Tace Jibrilu yake nufi, Jibrilu ake nufi. Alhasil, sahabbai sun yi saɓani, shin annabi ya ga Allah ko bai gani ba? Tabi'ai sun yi saɓani, annabi ya ga Allah ko bai gani ba? Tabi'ut tabi'ina sun yi saɓani. Zaka da Allah ka hutar da zuciyarka. Limamin Abu Huraira ko ya yanke hukunci ko bai yanke ba, saɓani yana nan ila yawmil qiyama. To amma limamin Abu Huraira abin da yake gani shine cewa Abu Zar al-Ghifari ya yanke hanzarin kowa da kowa, ya goyi bayan ra'ayin da shine mafi rinjaye, kuma ya karɓo fatawa daga inda ba a mai da ita, ya jiwo daga bakin da baya kure baya ƙarya. Ɗaya daga cikin almajiransa ya tambaye shi, ya ce masa, wallahi ya Abazar, da na haɗu da manzo Allah akwai tambaya guda da nake so in mashi. Sai ya ce wace tambaya ce? Ce na so in tambaye shi da ya mi'raji ya ga Allah. Sai ya ce ta ai an hutar da kai, ai ni na tambaye shi, na tambaye shi. To wace ansa ya bayar? Nan kuma sai riwayoyi suka zo kuma daban-daban, amma dai hakika da duk ma'anar su ɗaya ce, sai dai a yi ta fassara. Ya ce nurun anna arahu, a wata ruwaya ra'aitu nuran, na dai ga haske, ina ne isa ga Allah, ai ba a ganin sa a nan duniya, kamar da ya gaya ma Annabi Musa lan tarani walakin انظر ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil-jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanak tubtu ilayk wa ana awwalul muslimin. Ya ga gaskiya amma bai ga Allah. To sufaye ba su so a ce annabi bai ga Allah ba, don me? Domin so suke a ce su ma suna ganin shi. Kagan kace annabi bai gan shi ba, duk ka lalata musu kasuwa. Sai suka zo suka canza wannan hadisi, suka ce nurun inni arahu, maimakon anna arahu, ya za a yi in gan shi? Suka ce inni arahu, ai ina ganin, ni fa ina ganin sa. To ai inda haka ne da ya ce kaga Allah ta ɗaya zai eh na gan shi, bai buƙata ya dawo ya ce nurun, ko bai buƙata ya ce ra'aitu nuran. Wannan sai tabbatar mana da ɗaya hadisin wanda yake cewa hijabuhu nur law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi man taha ilayhi basaruhu min al-khalq. Ubangiji akwai shamaki tsakaninsa da bayi na haske, in ba don wannan hasken ba to da annurin Ubangiji ya ƙone duk halittu iya abin da ya gani. Haka sai Allah ta'ala don ya sassauta Hasken da ke tsakanin don ya sassauta nasa hasken, sai ya shigar da wani haske tsakaninsa da halitta. To wannan hasken manzon Allah ya gan shi, amma bai ga Allah ba. Wanda ita ce fatawar Abu Dharr al-Ghifari, kuma shi ba cewa yayi ba, wa ya ce yayi masa? Don haka limamin Abu Huraira yana ganin ra'ayin na Aisha shi an mafi rinjaye, Allah kuma shine mafi sani. Daga cikin abubuwan da malamai suke ƙarin junan su sani kan wannan matsala ta Isra'i da Mi'raji, akwai magana da kusan duk malaman tafsiri sun ta tattauna ta, shine cewa to ya ya kasance? Ruhin ne ya je sama ya dawo, gangar jiki na nan tana bacci, ko kuwa da jikin da ruhin ne gaba ɗaya ka tafi? To jama'a, maimakon in kutsa da ku cikin wannan saɓani mai yawa, bari in muku wata tambaya don ku yi amfani da hankalinku. Saboda Allah, yau ɗin nan idan na ce na yi mafarkin na je Makka, na yi ɗawafi, na shiga ɗakin Ka'aba, na sha ruwan Zamzam, na gamu da wane da wane da wane, na dawo, dala ko mai na yi ƙarya? Idan mai mafarki ne annabi ya yi, to me na jayayya? Manzo Allah yana murna, yanzu an ba mu izinin ganawa da Allah ɗaya ɗaya har sau 50. Da ya gangaro wurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai ce, ƙanina, me ka zo da shi? Ɗana, me ka zo da shi? Sai ce, na zo da salloli guda 50. Ce, sun yi yawa. Ya ce, na zauna da Banu Isra'ila, na ga kwalailetansu, ka koma ka nemi Allah ya ce a yi rage maka. Manzo Allah ya koma aka rage 5. Ya dawo, Musa ce ba su isa ba, ka koma a rage maka. Haka aka yi tarbiya sai da suka dawo 5. Sannan Allah ce, hunna 50 wa hunna 50, 5 za ku yi, amma 50 ɗin nan da nace su zan ba ku. Da haka kowace sallah ɗaya tana matsayin sallah 10. A kowane wuni sallah 50 muke yi, don mu je alƙiyama mu rinjayi Banu Isra'ila, mu rinjayi Adawa, mu gabaci Samudawa. Duk wani mai sallah ba zai iya sallah 50 a wuni ɗaya. To mu sai mu yi sallah 5 a ba mu ladar 50. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bi dhallamin lil abid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso, yayi asuba a birnin Makka. Aka waye gari ya faɗa ma mutane, ya ce daren jiya Allah ya yi tafiya da ni, ya kai ni birnin Sham, na je Baitul Maqdis, akwai abin da ban faɗa ba. Da ya dawo, kafin ya iso Makka, can ya koma sauka, Mi'raji bai dawo da shi Makka ba, sai ya sake saukar da shi ina? Baitul Maqdis. Aka tara masa annabawa, suka tashi suka yi sallah. Wannan sallah ga duk kyakkyawan zato ita ce asuba ɗin wannan ranar, domin suna gabas da Makka, suna rigan Makka yin asuba. Zai iya yin asuba can, buraka ta dawo da shi, kuma alfijir bai keto a Makka ba. To wannan sallar Jibril ya ce ma annabawa, ga mai gidanku na ya baku sallah. Duka dai wurin lallashin manzo Allah ne, a gwada masa cewa wannan shekara ta damuwa da yake cikinta kuma shekara ce ta ɗaukaka da izza da martaba a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba da labari, mutane sun kasu kashi kashi. Wasu sun yi mamaki suka ce, oh, lalle Allah mai iko ne, Allah sarki iko. Wato ka san wani in ka ce Allah mai iko, to fa maganan akwai taraddudi a ciki, ko kuma ya ji kunya, ya ji nauyi. Wani ne ya ƙi zuwa ɗaurin auren abokinsa, haka kawai ya ƙi zuwa. Bayan kwana uku da sai suka gamu kasuwa, sai ce, ango, ai wato ina ta ƙoƙarin baka hannu, taron jama'a ya. Sai ce, baka san ai an daga ɗaurin auren? Sai ce, ikon Allah. Wato an yi ta kenan, an daga. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ayi mi'raji da shi, ai Isra'i da mi'raji, wasu suka ce ikon Allah, kun dai gane ko? Ko ma'ana dai to mun dai jiya. Wasu kuma suka ba da gaskiya, wasu kan kai tsaye ƙararra suka ce yau kan wallahi ya ɓaro ta. Nan take aka bi gari ana yawo, An yi daidai sai dai Abubakar Siddiq baya kusa. Wasu gungun mutane suka zo suka ce to yau bari mu isko shi mu ji me zai ce. Yau ka ji abin da mai gidanka ya ce? Me ya ce? Ya ce ya ce wai cikin daren nan fa wai har ya je Sham ya dawo. Sai ce in kana qala faqad sadaq. In shi ya faɗa to gaskiya ne. Suka ce wa tusaddiquhu fi hada? Ya ce usaddiquhu fi a'la min dhalik, usaddiquhu fi khabari sama. Yace abin da yafi wannan na gaskata shi, bare wannan wani abu ne don an ce ya je Sham ya dawo. Kuma ce bakwai ya tafi ko ce bakwai an kai shi, kai shi akai, kuma wanda ya kai shi mai iko ne, ala kulli shay'in qadirun ne. Wasu malamai sun ce daga nan ne aka samu sunan Siddiq, saboda yawan gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidi Abubakar Siddiq yayi radiyallahu anhu. To amma wani abin ƙalubale kuma shine mushrikai sun zo sun tatse manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun kure shi. Ka ce ka je Sham? Ya ce eh. To waɗanne garuruwa ne ka gani a hanya? Kun ga manzon Allah bai saba da zuwa Sham, duk da fatauci da ya fita zuwa Sham yana yaro, kun ga ai bai kai bai dawo. To bare yanzu yana ɗan shekaru 40 da ‘yan kai a ce faɗi garuruwa. Suka ce banda wannan sai ka sifeta mana ya masallacin yake, sannan duk ba mu yarda sai ka faɗa mana ayarin matafanmu 'yan kasuwa da suka je yanzu suna ina. Jibril ya ɗauko hoton masallacin gaba ɗaya da hanyar da komai ya aje masa gabansa. Da me da me kuke so a faɗa muku? Suna tambaya yana dibi yana ba su amsa. Eh, CCTV ko? Suna faɗi yana ba su amsa. Aka gengeda kai sai aka ce to mun je. To ina ayarin mu na wuri kaza? Ce to ayarin nan naku kam lalle na bi ta kansu. Jiya sun kwana wuri kaza, na isku sun bar randa rufe da ruwa, sun sa abin nan na fata, me ake ce da shi, salka ko, sun ɗaure bakinta, na buɗe na ɗibi ruwan da sha, kuma lalle na manta ban rufe ba. Idan sun taso da wuri to lalle asubahin gobe rana na fitowa suna shigowa garin nan. Wasu 'yan kwaleleta suka ce ai ko yau muna shirin ganin ƙarshen ka. Ranar ba su yi bacci ba, bayan gari suka kwana, wai sai sun gani. Dare ya yi, gari ya waye, rana ta ɓullo, rana na ɓullowa sai wani ce ha hiya shamsu qad ashraqat, sai wani ce wa ha hiya iru qad zaharat. Wani ce to ga ranar nan ta fito, sai wani ce to wallahi ga ayarin nan shi ko ya kullu kai. To wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harijan ka'annama yas'adu fi. Duk wannan bai sa suka musulunta, amma dai akalla an tsere musu hujja ko ba tsere musu ba. Wannan shi yasa daga baya da aka rinjaye su musulunta ba ta yi musu wuya ba, don dama akwai musuluncin dahe shi aka yi, taurin ka ya hana a bayyana da shi. A cikin wannan aya malamai sun bayyana cewa asra bi abdihi da Allah ya ce ta nuna maqamul ubudiyya a'lal maqamat. In kuka lura abin da ya faru na abin ban mamaki ne, shi yasa ma ayar ta fara da me? Ta fara da ta'ajjubi da tasbihi, subhanallazi asra bi abdi. Sannan matsayi ne wanda wani bai hau wannan matsayin ba. Da Allah ta'ala ya faɗi darajojin annabawa cewa wa kallama Allah Musa taklima. A ina yi magana da shi? A dutsen Turu Sina? A ina Allah ya magana da manzonsa? A can fadarsa. Zaka shi ya isa har ya je fadar inda kowa bai taɓa zuwa. A wannan mukamin Allah zai bayyana sifarsa, sai zaɓi kalmar abd, ya ce subhanallazi asra bi abdihi. Tsarki ya tabbatar ma ubangijin da ya yi tafiyar dare da zaɓaɓɓen bawansa. Ashe duk iya ƙoƙarin ka kai ƙoƙarin tabbatar da ubudiyar ka ga Allah.
Ka tabbatar da ka zama bawa ga Allah shine kolin abin da za ka yi a matsayinka na ɗan adam a duniya. La tad'uni illa biya abdaha fa innahu ashrafu asma'i. Ba wani sunan da za a yi maka wanda zai dace da kai ya ɗaga matsayin kamar a ce maka kai bawan Allah ne. To na ga bayan manyan mutane ma suna tunƙaho, to balai ni da bawan Allah. Bawan gidan sarki ma yana tunƙaho, ko ba haka ba? Wani ma ya yi kuri ya yi takama, aka ce kai wannan wai ɗan wane ne? Ce ba ku san ni ba ne, ba ku shaida ni ba, ba ku san ko ni wane ne ba. Ya ce ƙawar kishiyar mahaifiyata ke kitso gidan sarki. Ƙawar kishiyar mahaifiyarsa ita ke wa matar sarki kitso, don haka shi ya isa ya tinƙaho. To shi ɗan sarki ya ce me kenan? Bautar Ubangiji ita ce wadda ba ta da shamaki. Idan kana bawan sarki akwai lokutan da ake baka dama, amma idan kana bawan Allah fa kowane lokaci buɗe yake gare ka. Kana iya saduwa da Ubangijinka kowane lokaci. Ko yaushe za ka yi tashi ka yi nafila raka'a biyu, za ka iya buɗe maganar Allah ka karanta, kana tawasul tsakaninka da Ubangijinka. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Hakika Allah mai cikakken ji ne, mai cikakken gani ne. Don haka ya manzon Allah, ka kwantar da hankalinka, duk abin da ake yi maka Ubangiji yana ji yana gani, kuma ba shiru ba, ba kyalewa ba. Kusan yana da kyau mu shiga sauran ayoyi, amma kuma lokaci ba zai ba mu dama ba. Wannan ita kaɗai ce ayar da ta yi maganar Isra'i, kuma ina kyauta zaton mun ɗan bata haƙƙinta wajen faɗin abubuwan da suka dangance ta. Daga nan kuma sai Allah ta'ala ya ci gaba da maganan Banu Isra'il da maganar littafi da Allah ta'ala ya ba wa Annabi Musa, da irin ɓannace-ɓannacen da Banu Isra'il suka yi a cikin tarihi da waɗanda suke shirin yi a nan gaba. Abinda muka karanta bisa ga sawaba, Allah ka ba mu ikon aiki da shi, Allah ka sa ya zama mai amfani a gare mu. Da mai kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ka yi mana afwa, Allah ka yi mana gafara. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا إنك عفو كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Tunda akwai lokaci muna iya ɗan duba wasu daga cikin tambayoyi ko? Lokacin ba zai wuce minti 4 zuwa 5 ba. Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka tsoron Allah, amin. Malam, wanda ya tashi daga Gwiwa zuwa Wamakko ya halalta ya yi ƙasaru idan zai je ya dawo? A da Wamakko ƙauye ce, wani gari ne daban da Sokoto, amma a yau Wamakko ta haɗe da gari, ko ba haka ba? Kana fita Gwiwa za ka shiga Kalambaina, kana fita Kalambaina sai ka faɗa ina? Sai Arkilla, Arkilla Kalambaina sai Wamakko. In kuma nan ka bi Arkilla Gumbi Wamakko. Saboda haka ba za ka yi ƙasaru ba. In ka je Wamakko ba a ce maka matafi. Haka in ka je Dange ko Shuni ba a ce maka matafi, ya yi kusa da yawa. Ko in ka je More ba a ce maka matafi, ko Road Block ko Ɗunɗaye, a Kware kan gari ta yi nisa. Da in kai faci Kware baka da kuɗi za ka sha wahala. Yawwa. A taƙaice malamai sun yi saɓani dangane da iyakance ma matafiyi wurin da zai yi ƙasaru ko ya sha ruwa. Amma dai babu na haƙiƙani shine ka zan matafi, ya zan kana ban kwana, kana ɗaukar guzuri, kana shirya abin hawa, ƙila kana ɗaukar ATM ka sa aljihu, ka dai zan matafi sosai, to shikenan za ka iya aje azumi kuma za ka iya yin ƙasaru. Amma wanda ya je Wamakko daga Gwiwa ba zai kai ko daga More yake bai yin ƙasaru, bale daga Gwiwa. Allah ya ƙara malam ƙarfin gwiwa a bisa gaskiya, amin. Allah ya gafarta malam, shin tarawihi nawa ne aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma shin ya halarta idan mutum zai tarawihi, idan za a yi tarawihi a yi biyu, a yi tahiyya, sai a miƙe a kawo biyu, Sai a yi tafiya sai a sallame har a ƙare. A'a, to wannan kai kamar ba tambaya ba ce ko? Tarawihin da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sayyidatuna Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha ta yi magana, shine raka'a 11. Akwai kuma ingantacciyar ruwaya da ta ce raka'a 13. Malamai suka ce tana a nufin akwai rak'atayn da yake yi ba'da al-isha. Kusan manzo Allah bayan rak'atul fajr yana arba'u raka'atin qabla az-zuhr, ya rak'atani ba'da, ya rak'atani ba'da al-maghrib, ya rak'atani ba'da al-isha. To wannan raka'o'i na bayan isha'i guda biyu su ne ta hada da 11 na tarawihi da yake suka zama nawa? Ta ce kuma ma za da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan wala ghairihi ala ihda asharata raka'a. Ko wata Ramadan ko ba Ramadan ba, manzo Allah bai taɓa wuce raka'a 11. Wannan na daga cikin dalilan da yasa wasu malamai suka ce kar a wuce 11, a tsaya nan. Kuma babu shakka an yi ittifaki ta in ka tsaya ga 11 kayi daidai, ba wai kayi daidai ba, kayi abin da shine mafifici. To amma idan ina son ƙari fa, akwai wani dalili na kulle ƙofa? To mafi rinjayen zance shine babu dalilin da ya kulle maka ƙofa, bal bil aks. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ya ake sallan dare, ya ce salatu layli masna masna, fa idza khashiya ahadukum al-fajr falyusalli rak'atan wahidatan tutiru lahu ma qad salla. Raka'o sallan dare ana yin ta ne raka'a bibbiyu bibbiyu bibbiyu, har sai idan ɗayan ku ya ji tsoron ketowar alfijir, to sai ya witiri don ya cike sallar darensa. Kun ga a nan babu kaidi ko akwai shi? Bal akwai buɗe ƙofa. Saboda haka ƙofofin nafila ba daidai ne ana ƙuntata su ba, sai idan akwai dalili tsayayye. Yanzu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazidu ala 11 raka'a, shikenan sai mu tsaya nan. To tunda bai ce ba kuma ya buɗe ƙofa, to babu laifi mu ce raka'o'in tarawihi har illa ma sha Allah. Amma idan mun yi mai tsawo muka tsaya ga 11, to wannan fa huwa a'la wa aula, wallahu a'lam. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا